الحمد لله رب العالمين، بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تضاعف الحسنات، وبعفوه تمحى السيئات. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. ‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, muna nan cikin kyautatawa, don saboda kyautatawa shine tabi'ar da ta yi kowace tabi'a girma da daraja. Baicin mun ga kyautatawa ga Ubangijinmu na mu bauta mai da gaskiya ba tare da shirka ba, na mu tsayar da addinin da dan shi ya halicce mu, haka zalika mun ga kyautatawa ga iyayenmu wanda su ne halittu da suka yi daraja baicin mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala da masoyinmu Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Haka muka gangaro ga kyautatawa ga iyanmu, ga matanmu, har zuwa satin da ya wuce muka yi bayani kyautata ma 'yan uwanmu na jini. Da yau bi idnillahi ta'ala sai mu yi bayani bisa kan kyautata maƙwabtaka, inganta maƙwabtaka. Don haka maƙwabtaka, 'yan uwana, tana daga cikin abubuwa masu daraja ga addini. La bienfaisance envers les voisins, être bien envers ses voisins. Don haka abu ne mai daraja wanda so da dama mu ba mu kula ba. Da dama za ka samu musulmi da addini, amma sai ka zo ka ji yadda makwabtan shi suke kuka da shi. Dan shi yake ba addini ba ne, ba dole ba ne. Shi ko abin da ka ga Allah ya yi umarni da shi, to ba wasa a cikin shi. Don haka daga cikin abin da ke nuna maka girman maƙwabtaka, umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Nisa. Allah yake cewa ku bauta ma Allah, kar ku yarda ku haɗa shi, ku ɗauki haƙƙin shi ku ba wani, ko ku raba haƙƙin ku ba Allah na wani ɓangare, wani ɓangaren ku ba wani. In kun yi haka, kun yi munanan aiki. Babu zunubin da ya kai shirka. Da an zo shirka an ƙare zunubi, sai dai a yo ƙasa. Allah ce kar ku yi haka. Kaga haƙƙin shi, to sai ce iyayen ku kyautata musu. Sai ya haɗo bisa kan mi? Bisa kan ƴan uwa, har ya haɗo bisa kan alyatama, har ya zo dai bisa kan waljari dhil qurba, shine makwabci na kusa. A wanda malaman tafsiri suka fassara shi, aljari dhil qurba shine makwabcinka na kusa. Sai Allah ya ci gaba ce wal jari junub, da kuma wanda yake makwabcinka ne amma na nesa. Da na kusan da na nesa, duk Ubangiji wanda muke ma sallah, wanda ya halicce mu dan bauta mai, shi ya umarni, ya ƴan uwa masu daraja, na mu kyautata ma makwabtakanmu. Donc c'est une obligation, c'est Allah qui a ordonné ça. C'est lui qui nous a ordonné de prier, c'est celui aussi qui nous a ordonné d'être bien envers nos voisins. Dan haka Allah ne ya umarni. Abu na biyu da ke nuna maka girman maƙwabtaka, hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi, ko mu fara hadisin Abi Umama na hajjatul wada da manzon rahama yayi sallallahu alaihi wasallam lokacin hajin shi na ƙarshe. A rayuwar shi haji guda yi, kuma ita ce haji ta ƙarshe, da haka ake ce mata hajin bankwana. A wannan rana manzon rahama sallam, rana Arafa kenan, yayi bayani, yayi bayani. Malamai suka ce yayi talkhis ne, résumé na dukkan abin da Allah ya aiko shi. Dan tun da safe da ya fara har isha'i yana huɗuba, yana bayani, har ya kai Abubakar yake cewa bari, mun san da cewa ka isa, kuma mun san ban kwana ne kake. To daga cikin abin da ya bayani dan a nuna mu girman maƙwabtaka, sai ce usikum bil jar, kai ɗan uwana, al'ummata, kai mabiyana, masoyana, ina maku wasiya ka kula da mi? Da maƙwabtaka. Ku kula, ku ba da haƙƙin maƙwabtaka. Da haka wannan ke nuna girman abin, yan uwa. Haka hadisi ya zo ingantacce yake cewa Jibril alaihi salam shine shugaban mala'iku, bai kasance ba ya gushe yana ce mani in kula da haƙƙin maƙwabtaka, in ba makwabta na haƙoƙinsu, in ba makwabta. Ya ce har na yi tsammani wata rana sai ya zo ya ce makwabci yana da haƙƙin gado kaina in na mutu, ai sai an aza mashi nashi haƙƙi cikin gado. Yanda yake mana umarni na in kula da maƙwabtaka. Kaga wannan ke nuna mamu girman maƙwabtaka. Don haka ya uwa masu daraja, wani alkhairi za mu samu, wace fa'idodi za mu samu in dukkanmu musulmi mun tashi mun kula da wannan haƙƙi da Ubangijinmu mahaliccinmu ya mana umarni? In mun tashi mimi za mu samu? Yana da kyau ko da yaushe in an umarce ka da abu ka san fa'idar da za ka samu. Na farko, ‘yan uwana, duk wanda ya tashi ya kula da maƙwabtaka shi, to ya bauta ma Allah. Celui qui est bien envers ses voisins, il est en train d'adorer son Seigneur subhanahu wa ta'ala. Yana bauta ma Allah ne. Domin shi da ya ce sallah, shi ne ya ce a kyautata ma maƙwabtaka. Ashe kin kyautata maƙwabtaka ko kin kyautata ma makwabci na kawo matsala ga bawa gaban Allah gobe kiyama. Duk bawan da ke munana maƙwabtaka shi da ƴan uwan shi, to akwai wuya ya sha gobe kiyama, domin Allah zai kama shi da wani haƙƙin da ya zo da shi ko bai yi ba, ko da kawai ya sauke wasu haƙoƙin, tunda shi ba umarni ne daga Allah.
Kan nan baicin shi umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wasiyar shi ne. Dubawa in ya tashi yana kula da haƙƙin maƙwabtaka shi, to ya bi abin da manzon Allah sallallahu yake cewa. Il est en train de suivre le conseil du prophète, car c'est le prophète qui a fait ce conseil. C'est le testament du prophète parmi ses testaments. Da haka ya masu daraja, annabi ne ya yi wasiya, wasiyyar manzo asam kuma al'umma dole ta bi ta. Dan haka ya ce usikum bil jar, ina muku mi wasiya da kula da maƙwabtaka. Ɗaya kenan. Na biyu, fa'ida ta biyu da za mu samu in mun kula da makwabtakanmu, dalili ne yan uwana da cewa imaninmu cikakke ne, kamalalle ne, tsarkakakke ne, tatacce ne. Duk mutumin da ke kaga yana kula, yana kabba kabba da kula da makwabtan shi, to yana da imani. Me yasa? Domin annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari. Hadisin musulmi kenan. Annabin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ka ga yana yayi imani da Allah, da shine abun bautar shi da gaskiya, baya da abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya yarda zai samun alkhairi gobe kiyama gaban Allah, shine ranar tashin kiyama, to ya kyautata ma maƙwabtaka, ya kyautata ma makwabcin shi. Kenan kyautata ma makwabci dalili ne da cewa mutum ya yarda da Allah shine abun bauta da gaskiya, kuma ya yarda da akwai ranar da Allah zai tada shi ya tambaye shi rayuwar shi duniya mi ya aikata, ya mashi hisabi. Da haka le fait d'être bien envers les voisins, cela montre la pureté de la foi et la santé de la foi. Car tout celui qui le fait ça montre qu'il aime Allah et il croit en Allah et il croit au dernier jour, le jour de l'attribution. Da haka ya masu daraja, mu kula da makwabtakan mu dan saboda dalili ne na imani. Amma in kaga makwabci yana take haƙoƙin makwabtan shi, to yana da rauni na imani, kuma yana da rauni da mi biskan ranar tashin kiyama. Fa'ida ta uku za mu samu in muna kula da makwabtakanmu, ‘yan uwa masu daraja, shine Allah subhanahu wa ta'ala zai so mu. Allahu akbar, bayani ya ƙare. In dai ka yi wani aiki, wata ibada, wata ɗa'a da za ta jawo maka son Allah da manzon shi, ai ka huta. To duk wanda ke so Allah so shi, manzon Allah so shi, ya kula da mi haƙoƙin makwabtaka shi, ‘yan uwa musulmi. Hadisi ne na manzon Allah sabkija ya ce in ahabbtum an yuhibbakum Allah wa rasuluhu, kai al'ummata, in kuna so Allah ya so ku, manzon Allah ya so ku sallallahu alaihi wasallam. Duka musulmi yana son Allah so shi. Ai dan min haka muke sallah, muke karatun alqur'ani, dan mu samu soyayya Ubangiji. Wanda Allah so shi ya huta duniya da lahira, wanda manzon Allah sallallahu ya so shi ya huta duniya shi da lahira. To daga cikin ayyukuna da da'o'i da ke kawo mu son Allah da manzon shi sallallahu shine mu kula da haƙoƙin makwabtakan mu, yan uwa. Ya ce in kuna so Allah ya so ku, manzan shi ya so ku sallallahu alaihi wasallam, ga aiki guda uku ya ba mu. Ya ce na farko, fa'addu idza tumintum, ku cika amana in kun ɗauki amana. In dai kana so Allah ya so ka da manzan Allah, kaka zamanto maciyin amana. Mai cin amana Allah bai son shi, manzan Allah bai son shi sallallahu alaihi wasallam, kai har mutane ba son shi. Dan duk da na baka amana ka ci mana amana, ka zube, darajar ka ta zube a wajena, baka da wani daraja kuma. Kuma duk inda kanka sai na tuna kutun da ka samu na a cikin zuciya, na baka kuɗi ka canye, ko na gaya maka sirri ka je ka gai, ka ci amana. To da haka ya ce na farko, in kun an baku amana kuma ya dota inda take. Na biyu ya ce in kuna zance, kuna magana, ku yi gaskiya, ku bar ƙarya. Yin ƙarya na sa Allah ya ƙi bawa manzon shi ya ƙi shi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi gaskiya cikin zancen ku, sai Allah so ku, manzon Allah sa mai so ku. Addini bai yarda da ƙarya ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ce kai masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ba ya son masu ƙarya. Fa wailul yawma idhil lil mukazzibin, a wanda Allah ce azaba ta tabbata gobe kiyama ga masu ƙarya. Dan haka ya ce ku yi in kuna zance ku yi gaskiya. Na uku, to nan ne muhallin shahid, sai ya ce ku kyautata maƙwabtaka ku ga wanda yake tare da ku a maƙwabtaka. Shikenan, kuna so Allah so ku, manzan Allah so ku sallallahu, to in kuna maƙwabtaka ku kyautata maƙwabtaka, ai ku ba da haƙoƙin makwabtanku in kuna so Allah so ku, manzan Allah sabe so ku. Da haka ya uwa masu daraja, ashe kyautata maƙwabtaka samun son Allah da manzan Allah yake. Donc parmi les bienfaits de la bienfaisance envers nos voisins, Allah nous aime et le prophète nous aime. Tout celui qui est bien envers ses voisins, Allah l'aime et le prophète, paix salut sur l'aime. Et tout celui qui a eu l'amour d'Allah et de son prophète, il a eu le succès de ce bas monde et le succès de l'au-delà.
Da haka yan masu daraja, mu kyautata makwabtakan mu, Ubangijin mu sai so mu, ai annabin mu sallallahu alaihi sai so mu. In ko mun samu wannan soyayya guda biyu, mun futa duniyar mu da lahira. Ya Allah, ya Ubangiji, ka sa duk inda musulmi yake duniya ga ya huta duniya da lahira. Kan nan daga cikin fa'idodin da za mu samu na biyar ko na huɗu shine, yan uwana, duk wanda yake kyautata maƙwabtaka zai samu rayuwa ingantatta, shekaru masu albarka. Ɗaya, biyu, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa gidan shi, family ɗin shi ta yi albarka. Ba kawai abin da muke nema irin albarkar rayuwa, irin duk abin da ka matsa na kasuwanci ko na aiki ko na noma ko na nema aiki ne kake yi ko aikin hannu, kaga albarka na shiga. Yau sau da dama Allah ya cire albarka cikin neman mu, ƴan uwana, don mi? Dan daga cikin irin taushe haƙƙoƙin maƙwabtaka da muke, irin taushe haƙƙoƙin iyayenmu, irin taushe haƙƙoƙin ɗiyanmu, irin taushe haƙƙoƙin matanmu. Ta yaya za mu samun albarkar rayuwa ko yahe ne, ƴan uwa masu daraja? Dan haka muke cikin wahala. Kowannen mu ya binciken kanshi yadda yake taushe haƙoƙin iyayen shi, yadda yake taushe haƙoƙin matan shi, haƙoƙin ɗiyan shi, haƙoƙin ƴan uwan shi na jini, a wanda muka yi bayani satin da ya wuce. Ƴan uwanmu na kuka da mu, muna da mun ƙi ba su, suna cikin wahala, mu muna cikin jin daɗi, ba mu damu ba. Ta yaya za mu gane haske, ƴan uwana? Ku yaye ni. Kan nan daga ciki shine, ƴan uwana, haƙoƙin maƙwabtaka, haƙƙin maƙwabtaka. Shi wanda Annabi ya ce sallallahu alaihi, kullum Jibril sai ya ce mana ka shaidinka da makwabta, ka kula da makwabtakanka, ka kula da ita, ka gyara. Har ya ce ina tsammani da cewa Allah sai ya tambaye ni gobe, sai an aza mashi mi haƙƙi na gado kaina. Kai wani ma wurin hadisi ingantacce, Annabi cewa ya san baya da imani, wallahi sai da ya rance, la yu'minu, la yu'minu, har so uku yana cewa wallahi bai da imani. Sahabbai suka yi mamaki, wane ne wannan ne? Sai ce wanda makwabcin shi, wanda ya kwan ya koshi makwabcin shi ya kwan da mi da yunwa, alhali ya sani. In baka sani ba, Allah ba zai kama ka ba. Amma ni kai kaina na san makwabci na bai da abinci, ina shi gidan ba a samu abinci ba, kuma na gani na sani, amma ni na koshi har na raga zazahe. Annabi yake cewa ba ni da imani, har da rantsuwa Annabi ya sallallahu alaihi wasallam. Yau ku ba halin da muke, yan uwa, ku yaye. Da haka yana daga cikin alkhairin da za mu samu daga Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala in muna kula da makwabtakanmu, rayuwa mai albarka, shekaru masu albarka, dukiya mai albarka, ɗaya masu albarka. Allah zai raye gidanmu, Allah zai sai ka ɗiyanka na albarka. In boko ce suke, suna ta sama, suna samun debon wine, karatun suna alƙur'ani na addini tsaf, halayen ƙwarai suna karewa, sai ga Allah jiwa sama. In kasuwanci ne kaga sai kana samu. Me yasa? Dan saboda kana kula da haƙoƙin da Allah ya azama wanda zai tambaye ka gobe kiyama. Hadisi ne na Annabi sai ke cewa, sai ce sillatul rahim, sada zumunta, kaga ɗaya. Sai ce wa husnul khulqu, da kyaukyawar tabi'a, halayen.